Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau muna wato 13 ne ga watan Almuharram, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekara 2025. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya sanarwa ta fita, masu kai farmaki akan sunnar Manzon Allah ba za su daina ba, haka masu ba ta kariya ba za su bari ba, saboda addinin Musulunci ba zai tsayu ba sai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan yasa kullum muke faɗa, kuskure ne babba wani ko da ko malami ne zaka ji maganar ta fita daga bakinsa ya ce wai Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawarin zai tsare Alƙur'ani, amma Allah bai yi alƙawarin zai tsare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Malam Abu Nusaiba.
Na'am Sheikh.
Wasiƙa ce mahaifinku ya rubuta ya bari. Kuma manufar rubuta wasiƙan nan dan in kun taso ku ga karanta abin da ke ciki, ku gane ta, ku yi amfani da ita. Sai zamanto da ya bar wannan wasiƙa ɗin, ga ta dai tana nan yadda take, bata samu matsala ba, ba a canza ta ba, amma fa a cikin ku ‘ya'yansa da ya bari ba wanda ke iya wato karanta wasiƙar ya gane abin da wasiƙar ta ƙunsa. Akwai matsala ko babu?
Akwai matsala.
Akwai matsala. To haka kwatankwacin wanda suke cewa an tsara Alƙur'ani ba a tsare karantarwa Annabi take ba. In aka tsare tsuran Alƙur'ani, aikin da Annabi shekara 23 dan bayani akan littafin Allah, sai Allah bai ba bayanin kariya ba. To ta ina ne ma za a fahimci asalin saƙon da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kaga fahimtar hakan yana da wuya. So amma bari mu tsunduma cikin abin da muke so wato mu yi karatu a kansa, ita ce wannan matsalar yanzu wanda tana da alaƙa da wannan hadisi na Ummu Haramin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan da muke yi, mutane waɗanda suke son gaskiya su buɗe kunnensu, su yi ƙoƙari su shiga cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa bashir ibad, ayi wa bayina bishara, allazina yastami'una alqawla, waɗanda za su saurari zance, fa yattabi'una ahsana, sai su bi zancen da yafi kowane zance wato kyau cikin zantukan da aka yi. Sana abu na biyu, wasu da yawa daga cikin mutane Allah ya jarrabe su da ƙiyayyar Ahlus Sunna ba tun yanzu ba, tun a da, wajen da ƙarfin bala'i suna so sai sun liƙa musu ƙiyayyar Annabi. To lokacin duk da aka samu wata gaba sai su yi amfani da ita. Su yau matsalar da muke so za mu tattauna, a yi ƙoƙari a gane bambanci tsakanin matsala ta ilimi da kuma hauka da hamasa. Saboda haka akwai waɗanda duk sanda wani abu ya taso kawai duba suke yi me za su ja mutane da shi a social media, ba wai duba suke menene abin da ilimi ya tabbatar ba da abin da yake shine na gaskiya. To yau za mu tattauna matsalar nan a ilmanci, tattaunawar da idan aka buɗe layin waya za a yi magana. Idan da wanda yake ganin zai iya ture matsalar, to Malam Abu sai ba za mu ba shi dama sai ya zo ga magashi sai ya ture matsalar, amma a saurare mu. Abu na farko da nake so in fara da shi, Malam Abu Nusaiba, Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa wani lokaci yakan ambaci abu Alƙur'ani, wani lokaci ya ishara zuwa gare shi, sunnar Annabi ta yi bayanin ga yadda abu yake. Zan fara da gaba ta farko, tsakanin dabbobi da namun daji da tsuntsaye da kuma ƙwari da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani kusan waje 30. Na farko muna da Albakara, har sura sukutun Allah ya saukar a kanta, wa idh qala Musa li qaumihi ya qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Sannan muna da al'ijil, shine dan maraki, shine wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al'ijla min ba'dihi wa antum zalimun.
Sannan akwai alqirdu, biri. Allah ya ce wala qad alimtum alladhina atadaw minkum fis sabt fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan muna da alkhinzir. Allah ya ce inna ma harrama alaikum almaytata wad-dama wa lahmal khinziri. Sannan muna da azzibu. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usbatun inna idan la khasirun. Sannan akwai as-subu, wanda ya ƙunshi dukkan wata dabba ta daji da take amfani da kumba ko zaga ta yi farauta, wanda Allah ya ce hurrimat alaikum almaitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu wa ma akala as-sub wa ma akala as-sub, da abin da dabbobin daji suka ci wanda suke amfani da fiƙa, haƙora da kumba su farauta. Sannan akwai dabba ta bakwai da Allah ya ambace ta cewa za ta fito nan gaba, shine wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Sannan akwai abin da ya shafi wato a shine alkhairu, shine waje na takwas, zuyina lin-nas hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwama. Sannan akwai alkalbu, wa tahasabuhum ayqadan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhat al-yamin wa dhat al-shimal. Allah ya ce wa kalbuhum basidun zira'aihi bil wasil. Sannan akwai al-ibl, raqumi, wanda Allah ya ambace shi da suna daban-daban, wa min al-iblis ne wa min al-iblis layn. Sannan akwai wato albigal, jakin daji, da Allah ya ce wal khayla wal bigala. Sannan akwai alhamir, jakin gida, wal hamir da tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sannan akwai adda'an, tinkiya, samaniyata azwajin min ad-da'an ithnain. Sannan akwai akuya, al-ma'iz wa min al-ma'az ithnain. Sannan akwai al-asad, zaki, shine Allah ya ce farrat min qaswara. Sannan akwai al-hut, faltaqamahu al-hutu huwa mulin, wannan dabbar ruwa ce. Sannan akwai alfilu, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. Akwai thubanun, maciji, da Allah yake cewa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, shine ya ce fa alqaha fa idha huwa fa alqahu fa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin. Sannan akwai al'ankabuti, gizo gizo, da Allah ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyut labaytil ankabuti law kanu ya'lamun. Sannan akwai alhuda huda da Allah ya ce wata faqada tsaira faqala mali la ara alhuda huda am kana min alghaib. Sannan akwai algurabu, hankaka, da Allah ya ce fa ba'atha Allahu guraban yabhathu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'ajastu an akuna mithla hadha al-gurabi fa uwari sawata akhihi fa asbaha min an-nadim. In ka dawo ta ɓangaren tsuntsaye, akwai as-salwa, ya bani isra'ila qad anjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba turil ayman wa nazzalna alaykum al-manna was-salwa. Akwai ababil, wa arsala alaihim tayral ababil. Akwai alba'uda ta ɓangaren hasharat, kwari. Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'uda. Sannan akwai annahal, kudan zama, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Sannan akwai az-zubabu, kudan kuda, da Allah ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina ta'buduna min dunillahi ko tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Sannan akwai annamlu, tururuwa, da Allah ya ce hatta idza atau ala wadin namli qalat namla ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Sannan akwai aljaradu, fara, fa arsalna alaihim tufana wal jarada san yakhrujuna khushan absaruhum yakhrujuna min al ajdath ka'annahum jaradun muntashir. Sannan akwai alfarash, wato a kwari ƙanana, da Allah ya ce yau mai kunun nasu kalfarashil mabsus. Sannan akwai alƙummalu, sai kuma addafadi'a, kwaɗi. To kusan ita ƙwarƙwatan nan da ake magana, Malam Abu Nusaiba, Allah madaukakin sarki ya faɗe ta cewa fa arsalna alaihim tufana ko wal jarada wal qummala, sai ci wadda fadi'a waddama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. To inda za mu fara karatun, me yasa na kawo wannan ayar a yanzu, cewa asalin ita kwarkwata, yanzu wataƙila wani yana musulmi.
Bai ma san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa ambata kwarkwata a Ƙur'ani ba. Allah ya sa Malam Abu sai bana tare da ni. Ka lura? Na ce wani yana musulmi ta yi ba mamaki bai ma taɓa sanin cewa Allah ya ambaci kwarkwata a Ƙur'ani ba. To yanzu abin da nake so masu bin mu su ajiye, abu na farko, kowa ya tambaye kanshi, shin Ƙur'ani da maganganun malamai da maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa a zamanin Annabi akwai kwarkwata ko babu? Ita ce tambaya ta farko da nake so ne. Malam Abu sai ba kamar kana wani abu, hankalinka na wani guri. Tambayar da duk musulmi waɗanda suke biye da mu ya kamata kowa ya yi ya kuma nemi amsar ta a ilmance, ba a haukance ba da shirmance. Shin a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai kwarkwata ko babu? Ita ce tambaya ta farko. Tambaya a ilmance, ba a haukance ba da hamasance. Saboda a yadda na fahimci wasu yanzu, hatta Allah da ya halicci Annabi ya bashi duk darajojin da ya bashi, wallahi kamar Allah ma sun fi shi san Annabi.
Kwarai da gaske.
Abinda suke nunawa kenan. Saboda ba zai yiwu ba malaman musulunci su yi wa addinin musulunci hidima a baya, su sha wahalar da 'yan baya da a hannunsu ka bar addini da sai dai addinin ya lalace. Sannan waɗannan 'yan bayan da mafi yawanci wasu ko mu'amala ta kuɗi kai da su ba su da amana, kuma su suke zargin na farko da cewa na farkon ba sa san Annabi, sun ruwaito abin da yana cin mutuncin Annabi, amma na ƙarshen su suke son manzon Allah. Ba zai taɓa yiwa ba. To tambayar da nake so, wannan tambaya ce ga duk wani malami, sawa'un ɗan Tijaniya ne, ɗan Ƙadiriya ne, ɗan Shi'a ne, su yan ƙalaka to ka ajiye su, ba ta su ake ba. Tambayar da nake yi, shin a ilmance, a ƙur'anance, a hadisance, a tafsirance, ya tabbata cewa akwai ƙwarƙwata a zamanin Annabi ko babu?
Na'am.
Ita ce tambaya ta farko.
Na'am.
Mu tafi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa cikin Suratul Baqara a aya ta 196 daidai, da Allah ya ce mana: "Wa atimmul hajja wal umrata lillahi", ku tsayar da umara da aikin hajji dan Allah. Allah sai ya ce: "Fa in uhsirtum", in aka tsare ku, to fa mastaysara min al hadi, ku bayar da abin da ya sawwaka na hadaya. Sai Allah ya ce: "Wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla", kakku aske kanku har sai idan hadaya ta kai inda ya kamata ta kai. Sai Allah ya ce: "Faman kana minkum maridan", duk wanda ya kasance cikin ku mara lafiya ne, aw bihi adam min ra'sihi, ko akwai cuta a kansa, to fa fidyatun min siyamin, to ya ba da fidiya ko ya azumi, aw sadaqatin aw nusuk. To yanzu wannan ayar da muka janyo, faman kana minkum maridan aw bihi adam min ra'sihi, me matsayin malaman musulunci a duniya kakab wajen fassara ta? Me ma'anan adam min ra'asihi? Wannan kenan. Sannan zan kawo hujjoji daga ɓangarorin guda biyu. Zan kawo daga ɓangaren Shi'a, zan kawo a sunnance, sannan zan kawo a hatta a littattafan 'yan ɗariƙu, ɗariƙun duka guda biyu, Ƙadiriya da Tijjaniya, duka duk zan kawo. Wannan ayar da muka kawo shine da haka abin da take nufi shine min ra'asihi, shine min qummalin wa ghairihi, duk wanda yake a kansa akwai kwarkwata ko waninsa, to faqad abaha Allahu lahu halqa sha'rihi qabla an yutimma af'al al-hajj wal umara. Allah ya halatta masa ya aske gashin kansa gabanin ya cika aikin hajji ko umara. Ka ji abu na farko? Ka duba duk tafsiran da zaka duba na malamai, ba na mahaukata ba, yan hamasa waɗanda ba da ilimi suke aiki ba, za su faɗa maka ma'anan faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi, ana nufin kwarkwata da wani kwarkwata, duk wanda yake da ita a kan shi akwai.
To wannan magana ba zan kawo ta da ka ba, zan tafi hadisi farko. Bari mu fara tafiya cikin littafin 'yan Shi'a, Usulul Kafi, a mujalladi na 4, Furu'ul Kafi, a shafi na 359, wanda Kulaini ya kawo a babul ilaji lil muhrimi, babin da ke magana magani ga mai harama idan marida au asabahu jurhun au kurajin au illatun. Yana maganan idan mara lafiya ya samu matsala ya zai. Ya kawo hadisi daga Abi Abdullahi alaihi salam kala, yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Ka'ab bin Ujrata. Annabi ya wuce wajen Ka'ab bin Ujrata, wal qamlu, alhalin kwarkwata, ya tanasaru min ra'asihi, yana zuba daga kan wannan sahabin, wa huwa muhrimun, alhali wannan sahabin yana mai harama da aikin hajji. Faqala, sai manzon Allah ya ce, atu'dhiyaka hawan muka wa'annan ƙwarin, wannan ƙwarin da suke zuba, wannan ƙwarƙwatan, shin tana cutar da kai? Faqala, sai sahabin ya ce, na'am, eh, tana cutar da ni. Ya ce fa unzilat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Sai ya ce fa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi to fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa amarahu Rasulullah an ya halika, sai annabi umarta ya ce ya je ya aski. Wa ja'ala siyama thalathata ayyamin, sai annabi ya sanya masa azumi kwanaki 3, wa sadaka, da kuma sadaka, ala 60 miskinan, da kulli miskinin muddaini, wan nuska shatan. Qala Abu Abdullah al-Imam Jafar as-Sadiq, sai ya ce wato a wa kullu shay'in min al-Qur'an aw sahibuhu bil khiyari yaktaru ma sha'a. Duk abin da aka ba mutum zabi a Qur'ani, aka ce ko kaza ko kaza, to kana da ikon kai yanda ka ga dama. Sai ce wa kullu shay'in min al-Qur'ani faman lam yajid kaza to fa alaihi kaza, to fal aula al khiyaru. Yace duk abin da aka ce in baka samu kaza ba to kai kaza, sai ce abin da yafi dacewa shi yafi zabi. Yanzu wannan a cikin littafin yan Shi'a ne, Usulul Kafi, daga Ka'ab bin Ujrata. Kaga ga sahabi, kuma wannan hadisin kawai wani dan Shi'a ya zo ce bai inganta ba. In ka tafi cikin Mir'atul Uqul na Majalisi a mujalladi na 17, shafi na 317, ya tabbatar da wannan ruwaya ingantacciya ce. Hakanan Bahabudi, malamin Shi'a, a cikin littafinsa Sahihul Kafi da yayi a mujalladi na 2, shafi na 168, ya tabbatar da cewa wannan riwaya ce. Yanzu me nake so in tabbatar, Malam Abu Nusaiba? Hatta littattafan 'yan Shi'a sun tabbatar da cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai kwarkwatan nan. Ka fahimce ni? To ba wannan littafin ba shi kadai na Usulul Kafi da na kawo. Kaga wannan littafin Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an na Hashimul Baharani, a mujalladin sa na 1 da ya zo kan wannan matsalar, ya tabbatar da wannan abin da na faɗa. A mujalladin sa na 1, shafi na 100, shafi na 70 daidai, ya kawo an Hurais an marrawahu an Abi Abdullahi fi qaulillahi ta'ala, sai ya kawo wannan hadisin na Ka'ab bin Ujrata. Idan ka taho cikin wannan littafin na Shi'a, ka gan shi nan, At-Tibiyan fi Tafsirul Qur'an, shi ma a mujalladin sa na 1 a shafi na 177 ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala faman kana minkum maridan aw bihi adan, ya tabbatar da cewa akwai kwarkwata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na manto da Tafsirul Ayyashi ko Tafsirul Safi, ya kamata in ɗauko, ban ɗauko ba. Idan ka zo wannan gashi wa littafin Shehu Ibrahim Inyas ne, fi Riyadut Tafsir, da ya zo fassara wannan ayar faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun, sai ya tabbatar da cewa, bari mu gani a mujalladi na 1 a shafi na, a mujalladi na 1, bari dubo daidai, a mujalladi na 1 gashi a shafi na 168, da ya zo sai ce ka kummalin wasu da'in, sai ce fa fidyatun min siyami. Kaga ya tabbatar da cewa akwai kwarkwata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo wannan Diya'u Tawil ne na Shehu Abdullahi Gwandu, wannan Kifayatud Du'afa, wanda summarizing ne Na Diya'ut Tawil da ya kawo faman kana minkum maridan, sai ya ce mardan yahuduhu ila alhalqi aw bihi adam min rasi, sai ya ce ka kummalin wa jarahin aw suda'in, fa innahu yathbutu ala ihramihi min ghairi halqin hatta yazbaha hadiyahu, fa in itarra falahika li daruratin fil ihram. Sai ya kawo wannan maganan. Kaga gashi a mujalladin sa na ɗaya, wannan bugun, a shafi na 153 kenan. Idan ka zo wannan tafsirin na Hausa, kaga Ihsanul Mannan ne na Shehu Man Nasir Kabara. Shi ma a je a duba wannan, gashi kaga bangon littafin Ihsanul Mannan na Shehu Malam Nasiru Kabara. Idan ka je cikin wannan littafin nashi, ƙarƙashin wannan ayar wa atimmul hajji wal umrata lillahi, shi ma da ya zo fassara abin da ya faɗa kenan, sai ya ce kaman ƙwarƙwata da waninsu. Kaga duka wannan. Yanzu kafin in ci gaba da kawo hujjoji, kaga akwai a littafin yan Shi'a sun yadda cewa a zamanin Annabi akwai ƙwarƙwata. Kaji na ɗaya? Sun kawo wannan littafin Malam Nasir Kabara ne ya tabbatar wannan. Kifayatud Du'afa na Malam Abdullahi Gwandu ya tabbatar wannan. Firiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas, shi ma ya tabbatar. To bari mu tafi cikin littafin hadisi guda ɗaya in ba da misali, Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, wanda ya rasu hijira 360. Da ya zo Abdullahi bin Ma'aqil bin Muqarrin al-Muzni an Ka'ab, hadisi na 300 daidai, da ya kawo an Abdullahi bin Ma'aqilin kala, yake cewa kunna julusan fil masjidi, muna zaune a cikin masallaci, fajalasa ilaina Ka'ab bin Ujrata. Kaga shi wannan Ka'ab bin Ujrata shine dai nafsin sahabin da ke cikin wancan littafin na Shi'a na Usulul Kafi. Sai ya ce faqala fi nazalan hadhihi al-aya, a kaina wannan aya ta sauka, faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nus. Qultu, sai na ce masa, in ji Abdullahi bin Maqil, kaifa kana sha'anuka, ya sha'aninka yake? Qala, sai yake cewa kharajna ma'a rasulillahi wa nahnu muhrimuna, mun fita tare da Annabi alhalin muna harama aikin haji. Kaga sai ce fa waqa alqamlu, sai kwarkwata ya auku, ya faɗo fi ra'asi, a kaina sai zama akwai kwarkwata, walihiyati, gemu na akwai kwarkwata, wa sharibi, gashin baki na akwai kwarkwata. Yace kwarkwata hatta waqa fi hajibayya, har sai da ta kai a gidan ido na ma akwai kwarkwata. Wa dhukira dhalika lin nabi, sai aka ambatar wa Annabi wannan. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ma kuntu ara balaga bika haɗa, ya ce ina ganin abin da wannan matakin da ka kai. Sai ya ce ud'ul hallaqa, abin da za a yi a ce kwarkwata a kanka da gemun ka a gidan ido, sai ce abin da za a yi a kira mai aski. Fada alhallaqa, sai ya kira mai aski, fa halaka ra'asahu, sai ya sa aka aske masa gashin kai. Fa qala, sai ya ce hal tajidu nasikatan, kana da wani abu da zaka yanka? Qultu la, sai na ce a. Sai ya ce to fasum salasata ayyamin aw at'im 60 masakinin baina kulli miskinaini sa'un, fa nazalat fiya khasatan walin nasi amma. Sai wannan ayat ta sauka saboda ni, sai kuma hukuncin ya shafi mutane kenan. Kaga wannan hadisi ne cikin Mu'jamut Tabarani, da shaidar tafsiran wa'annan malaman, da shaidar littattafan Shi'a, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ita wannan kwarkwatar da ake magana, a zamanin Annabi Musa Allah ya faɗe ta, a zamanin Annabi akwai ta. Yanzu mu tafi cikin Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo babun fil hariri fil harbi, ya kawo hadisin Anas dan Maliku daga Abdullahi, anna Abdullahi bin anna Abdurrahman bin Auf wa Zubair, da Abdurrahman da Zubair, shakawa ila Nabi, ya'ani alqamla, sun kawo kukan cewa kwarkwata na damun su. Fa arkasa lahuma fil hariri, sai Annabi ya masa rangwame cewa suna iya saka riga alhariri. Fara'aituhu alaihi ma fi gazatin, na gansu sun saka rigan alhariri, saboda saka rigan alhariri haramun ne ga namiji. So saboda yanayin da suke ciki da suka kawo ƙara, sai manzo Allah ya ce musu a'a, ku an muku rangwame kusa. Me nake so in tabbatar a gaba farko kafin in je in yi magana, mai sauraron mu, a ilmance, ba a haukance ba da hamasance.
Shin a zamanin Annabi ita kwarkwatan nan akwai ta ko babu? Kaga Qur'ani ya tabbatar. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasi, duk malamai wajen tafsir su ce kaman kwarkwata da wani. Shi yasa muka ba da misali da Ihsanul Mannan na Nasiru Kabara, muka ba da misali da Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Ya, muka ba da misali da tafsirai guda biyu, At-Tibyan fi Tafsirul Qur'an na 'yan Shi'a da Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an. Muka ba da misali da littafin hadisi guda ɗaya a Shi'a, Usulul Kafi, sannan ga littafin hadisi guda ɗaya ta ɓangaren Ahlus Sunna, shine Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. To mu tafi, me nake so in ce? Mu zo kan malaman tafsiri. Mu ɗauki al-Imam Fakhruddin Razi, wanda ya rasu hijira ta 606. Da ya zo yana fassara wannan ayin sai ce: al-mas'alatul ula. Qala Ibn Abbas: nazalan hadhihi al-aya fi Ka'ab bin Ujra. Qala, sai ce, qala Ka'ab, Ka'ab ya ce, marra bi Rasulullahi, manzo Allah ya wuce ta wajena zamanin Hudaybiya, zamanin Hudaybiya, wa kana fi sha'r ra'si kathirun min al-qaml, a kaina akwai kwarkwata mai yawa, wadda ibani, wa huwa yatanatharu ala wajhi. Kaga kwarkwatan saboda yawa tahazzuba take a fuskata. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, tu'dhiyaka hawamu ra'sika? Qultu, sai nace, na'am ya Rasulullah. Qala, sai Annabi ya ce masa, ihlik ra'saka. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya. Kaga al-Imam Fakhruddin Razi ya tabbatar akwai. Idan ka taho tafsirin Ibn Abi Hatim, wanda ya rasu, tafsirin Qur'an al-Azim na Ibn Abi Hatim, 327 ya rasu. Da ya zo kan a wannan asare mai lamba 1781 daga Abdullahi bin Ma'aqil qala, ya ce, jalastu ila Ka'b bin Ujrata fi hadha al-masjid. Mun zauna a cikin wannan masallacin, sai na tambaye shi kwatankwacin wancan hadisin da muka kawo a baya. Yace da na tambaye shi, fasa'altuhu an hadhi, faqala: faman kana minkum maridan aw bihi adan min rasi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Faqala, sai ya ce, fiyya nazalat, a kaina ta saka, humiltu ila Rasulillahi wal qummala yatanatharu ala wajhi min al jahd. An ɗauke ni an kai ni wajen Annabi, kwarkwata na zuba a kaina saboda wahala. Faqala, sai ce, ma kuntu ara al jahda balaga minka. Annabi ya ce, na ga yadda kake shan wahala. Ma ara, sai ce, ihlik ra'asaka wasbaha shatan, je ka yi aski gashin kanka, ka yanke akuya a maimakon wannan gashin, tunda ai Allah cewa yi wala tahliqu ru'usakum hatta yabluga al-hadi mahilla. Sai aka ce to fa man kana minkum maridan, wanda ya zamanto mara lafiya ne, aw bihi adam min ra'si. Azam min ra'asi ɗin nan, abin da Allah yake nufi shine wanda ya zamanto akwai kwarkwata a kansa ko wani ciwo, to ya aske gashin kansa, sai yanka wani abu a matsayin hadaya maimakon wannan gashin da bai kamata ya aske ba a lokacin da ba lokacin aske shi ba ne. Wannan kenan. In ka tafi tafsirin Baidawi, wanda ya rasu 675 da 85, da ya ce au bihi adam min rasi, sai ya ce ka jarahatin wa qamlin, kaga kaman rauni ko kwarkwata, fa fidyatun, fa alaihi fidyatun in halaka. Idan ka tafi Nazmud Durar na al-Imam al-Baqa'i, wanda ya rasu hijira 885, sai ya ce qala faman kana wa qayyadahu bi qawlihi minkum, yana nufin ayyuhal muhrimuna, ya ku inda kuka yi harama, maridan yurja lahu bil halqi khairun, wannan mara lafiyan da ake faman ya askin da shi ya fi zama alkhairi, aw bihi adan walau qalla wal adha ma ta'allaqa an-nafs atharuhu min ra'asi, sai ce malin kwarkwata au gairihi ko waninsa. Sannan kenan in ka tafi tafsirin al-Imam an-Nasafi, wanda ya rasu hijira 710, zai ce maka faman kana minkum maridan, shine faman kana minkum bihi maradun yahujuhu ila al-halqi, sai ya ce au bihi adam min rasi, ya ce wa huwa al-qummal aw al-jirahatu. Wannan kaga a ilmance, ba dan hauka ba, dan hauma homa, yan shirme waɗanda suke ɗiban mutane da hamasa. A ilmance da malaman tafsiri da ɓangaren sunna da shi a duk sun ittifaki cewa akwai kwarkwata a zamanin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske.
Ba su san cewa ƙaryata cewa babu ita ma a wancan lokacin ba ƙaryata Ƙur'ani ne. Da yawan mutane ba su san wannan ba. Ƙaryata cewa babu ita to ƙaryata Ƙur'ani ne, kuma ƙaryata abin da ya tabbata na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. To yanzu sai mu tafi gaba ta biyu.
Gaba ta farko, Malam Abu Nusaiba, da muka fara tattaunawa, shin a zamanin Annabi akwai kwarkwata ko babu?
Na'am, shine abin da aka fara tattaunawa.
Kaga abin da aka fara tattaunawa. Yanzu dai a ilmance, a Ƙur'anin Allah da sunnar Annabi da ilmance ya tabbatar da cewa akwai kwarkwata a zamanin Annabi. To yanzu za mu tafi gaba ta biyu, shine hadisin Ummu Haramin da ake ta rigima a kan shi. Shin shi Annabi yana da alaƙa da ita ko bai da alaƙa da ita? Ita ce gaba ta gaba da nake so yanzu mu tafi bayan wannan wato gaba ɗin. Gaba ta gaba shine, Malam Abu Nusaiba, in ka lura da wani abu, za ka ga da rigiman nan ta taso, Bukhari ake ta kaiwa farmaki. Haka ne? To hadisin da zan kawo ba zan ma kawo cikin Bukhari ba. Ka san hadisin da mutane ke kaiwa farmaki cikin Bukhari, kafin Bukhari a haife shi ya taso ya yi karatu, sai da Maliku ya ruwaito hadisin cikin Muwaɗɗa. Me yasa masu kai farmakin ba sa kai farmaki akan Maliku? Me yasa suke kai farmaki akan al-Imam Bukhari?
Na'am.
Kuma abun mamaki, wasu a cikinsu sun yadda ma cewa a mazhabance su mazhabar Maliku suke bi.
Na'am.
Idan wannan ne ma'aunin, to gaba ɗaya ma wanda ake bin mazhabarsa a nan Afirka al-Imam Maliku. To kafin a jefa tuhuma kan al-Imam Bukhari, to sai an fara jefa tuhuma akan al-Imam Maliku. Shi yasa kwata-kwata a wannan kadiyar ba zan ma kawo hadisin cikin Bukhari ba. Hadisin Maliku zan kawo a cikin Muwaɗɗa. Al-Imam Maliku an haife shi hijira na da shekara nawa? Hijira na da shekara 93. Ya rasu 179. Ɗari da nawa?
Da 79.
An haifi al'imamul Bukhari 140, 194. Ka duba ka gani. Maliku ya rasu 179, an haifi al'imamul Bukhari 194. Tsakanin ma kafin al'imamul Bukhari ya zo duniya da Maliku shekarar su nawa?
Kamar shekara 15 ne ko?
To kaga kusan shekara 15. To tun kafin a haifi al'imamul Bukhari ya zo ya karatu, Maliku kaga ya riga shi barin duniya da kusan shekara 5. To Maliku ya rawaito hadisin nan cikin Muwaɗɗa kafin Bukhari ya zo ya rawaito. Me yasa ake attacking ɗin al'imamul Bukhari? Me yasa aka kyala Maliku da ya riga Bukhari rawaito hadisin?
Na'am.
Ka fahimci matsalar yadda take, Malam Abu Nusaiba? Al-Imam Bukhari ya rasu shi kuma 256 al-Imam Bukhari ya rasu. Al-Imam Bukhari 256 ya rasu. To ka duba ka gani yadda ake attacking ɗin al-Imam Bukhari. Ya rasu 256, an haife shi 194. Kaga tsakaninsu da Maliku ka kusan shekara 15 kafin ma al-Imam Bukhari ya zo duniya.
Na'am.
Masu kai farmakin, me yasa da Allah suka ƙyale Maliku akan wannan kadiya suke kai Bukhari farmaki?
Wannan tambaya
Daga nan da wannan tambaya ce daga nan.
Ko ba su da masaniya akan cewa Imam Malik ya ruwaito hadisin ne?
Ko ka gani? Ko dai ya zamanto abin da muke faɗa addini suke so su je, shi yasa suke wannan magana. Wanda wannan matsalar kaga babu wanda ya isa ya masa ta ya ce ba haka matsalar take ba. To mu tafi matsala ta gaba, shine zan kawo wannan hadisi. Hadisin nan al-Imam Maliku ya kawo shi cikin Muwadda, babu targhib fil jihadi. Babin da ke maganan kwadaitarwa akan jihadi. Da isnadi da komai ya ce haddathani Yahya an Malikin an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik qala, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza da'a ila Quba'in, Annabi in ya je Quba, ya da kula ala Ummi Haramin binti Milhan, yakan shiga wajen Ummu Haramin binti Milhan, fa tut'imuhu, sai ta ciyar da shi. Wa kanat Ummu Haramin ta Ubadah bin Sami, Ummu Haramin tana ƙarƙashin Ubadah bin Sami.
Fadakala alaiha Rasulullahi yawman fa at'amathu. Sai manzon Allah ya shiga gurinta, sai ta bashi abinci ya ci. Wa jalasa, sai ta zauna, tafli fi ra'asihi. To wannan kalman tafli din, zan zo nan kawo maganar Zarqani, ba magana ta ba, da ya faɗa cikin sharhin da yake mamuwadda. To kuskuren da nake so in gyara ma wasu a nan shine, idan na zo shi fi'ilin tafli, abin da yake nufi, kaga ita matar an ce ta zauna tana bincikawa ta gani ko za ta samu ne, ba wai tana ciro kwarkwata akan annabi ba. Ka fahimta, Malam Abu Nusma? A zamanin tunda akwai ta, akwai sahabban da suna da alaka da ita, kamar yadda malamin da yake da alaka da inda yake zuwa ya karantar da ɗalibai, akwai kuɗin cizo a gurin. Ai ba abin mamaki ba ne da ya ɗibo kuɗin cizo daga masallaci ya taho da shi me ya taho da shi gida. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba shi daraja ta bambanta da ta mutane, amma Allah bai cire shi daga cikin sura ta mutane ba. Wannan yasa da mutane ke mu'amala. Wayannan mutanen kuma shine sahabbai. Yanzu mun kawo hadisin Ka'abu bin Ujra, gashi ya tabbata yana da kwarkwata a zamanin Annabi. To tunda yana da ta'amuli da sahabban da wasu suna da wannan matsalar, to ma'anan tafli shine tana bincikawa ta gani za ta samu ko ba za ta samu ba. Ba wai kan annabi tana ciro kwarkwata ba ne, ba haka ma'anan hadisin yake ba, amma zan kawo maganar Zarqani. To sai wasu miyagu da suka tashi fassara hadisin, na farko sai suka nuna cewa annabi yana zuwa gidan wata mata, wanda ba haka ma'anan hadisin yake ba. To kaga da ta tashi, fanama Rasulullahi yauman, sai annabi ya yi bacci wata rana a gidanta. Ita wannan matar tana matsayin uwa ne ga annabi ba ta fuskar shayarwa. Sun kada, sannan sai annabi ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya. Qala, sai ta ce, fa qultu, sai nace, ma yudhikuka ya Rasulullahi, me yake saka dariya? Qala, sai manzon Allah yake, nasu min ummati uridu alayya guzatan fi sabilillahi. Wasu al'umma ce aka nuna min a cikin baccin nan wayanda za su yi yaƙi saboda addinin Allah, yarkabuna sajja hadal bahari mulukan alal asirrati aw mithl al muluki alal asirrati, za su hau tekun nan su wuce kaman sarakuna akan ruwa. Kuma yadda fa annabi ya faɗa ɗin nan fa, sai da abin nan ya faru fa. Wannan teku, sanda sahabbai suka je za su yaƙi, babu kwale-kwalen da za su tsallaka. Haka suka kalli tekun nan suka ce, kai teku, kai bawan Allah ne, mu ma bayan Allah ne, aikin Allah za mu tafi, za mu hauka da sunan Allah za mu tsallaka. Kuma haka suka hau tekun nan suka tsallaka suka wuce. Yadda annabi ya faɗa, ya ce ya gansu suna tafiya akan ruwa kamar masu mulki. Faƙultu, sai yake cewa, ƙala, sai take ta, faƙultu lahu ya rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhu. To ka sanya na Allah ka sa ina cikin rundunar da za ta bi a je wannan yaƙin da ita. Fada alaha, sai annabi ya mata addu'a. Thumma wada ra'sahu fanama, sannan annabi ya mayar da kansa ya sake yin banci. Summa staiqaza ya haku, sannan ya sake miƙewa yayi dariya. Qala, sai ta ce, fa qultu lahu ya rasulullahi, ma yudhikuka, me yake saka dariya? Sai ya sake faɗa mata wannan. Da ya sake faɗa mata wannan, ta ce annabi ya sake yin addu'a Allah ya sa ta daga ciki. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, anti minal awwalina, ke kina cikin na farko. Qala, mai ruwa ya ce, farakibatil bahara fi zamani Muawiya tafassuri an dabbatiha. Haka ta hau abin ta hau teku a zamanin sai na Muawiya. Farakibatil bahara fi zamanin Muawiya fasuri an dabbatiha hina kharajat min al bahari fa halakat. Da aka je tekun nan, bayan an dawo tana kan abin hawa, abin hawan ya cincibe da wannan matan ta rasu, wacce annabi ya mata addu'a ya ce da ta ce ka roƙan min Allah. Kaga tun da yaƙi aka fita, yadda annabi a tambaye musulmi duk duniya, da annabi ya ba da labarin nan, wannan rundunar an taɓa yin ta ko ba a yi ta ba? Idan an taɓa yin wannan rundunar, ba labari annabi ya bayar ba ya tabbata. Shi hadisin ma fa asali yana tabbatar da mu'jizar annabi ne, ya ba da labari wani abu zai faru ya faru. Amma ka kalli yadda miyagu suka ɗauki hadisin suka shawwaha shi, suka nuna cewa a'a, ai mutuncin ma annabi ake ci a ciki. To yanzu al-Imam al-Zarqani a cikin sharhin da ya mamu wadda, kaga na ce yanzu mu ajiye maganan Bukhari, yanzu wannan ba hadisin Bukhari na kawo ba.
Hadisin yana cikin Muwatta. Al-Imam Maliku ya riga Bukhari ruwaito wannan hadisin. Idan mun ɗauka cin mutunci ne, dukkan waɗanda suke cewa mazhabar Malikiya suke bi, to sai fa sun yadda Maliku ya ci mutuncin Annabi. Daga sanda ka yadda cewa Maliku ya ci mutuncin Annabi, to ka watsan mai da mazhabarsa, saboda maƙiyin Annabi ne. Amma me yasa aka bar Maliku aka tafi aka yi attacking ɗin al-Imam al-Bukhari? Sai dan masu yin wannan akwai wata ƙiyayya a zuciyarsu, ba su da kwanciyar hankali in ba sun ga sun rufe, sun rushe Bukhari ba. Al-Imam Zarqani da ya zo yana shirin hadisin ne, sai ce wa jalasat tafli, sai ce bi fathil fawqiyyati wa ishkal wa iskanil fa'i wa kasril lam, sai ce min fala yafli ka daraba yadribu, ay tufattishu fi ra'si sha'rihi, tana bincike a gashin Annabi, li ikhrajil hawami, kaga dan ta fitar in akwai, auli tanzifi, ko dan ta tsarkake kan Annabi in akwai ƙura da ta shafi kan, ta kakkaɓe ƙuran. Sai ya ce wa kutulifa, malamai sun ƙara wa juna ilimi, a hal kana fihi qamlun wala yu'dhihi aw lam yakun fihi aslan wa inna ma tufalli thawbahu litanzifi min nahwil gubari. Shin wai wannan kwarkwatan da take bincike akwai ta ma ko babu ita, ko dai tana bincikawa ne kawai dan ta tsarkake kan Annabi daga ƙura? Wa inna ma kana yadkhulu alaiha wa yumakkinuha min tafliyati li'annaha zatu maharamin minhu. Annabi yakan shiga wajenta ne saboda kaman uwa ce, abin da ya halatta mahaifiyarka za ta iya maka ya halatta. Kowa ya san mahaifiyar Annabi ita ce Aminatu, amma da ta haife shi kowa ya san ba na Aminatu ba ta shayar da shi. Akwai wanda suka shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yanzu nan hadisin ba cewa ya ba Annabi yana da kwarkwata, hadisin cewa ya tafli, ita Ummu Haramin tana bincike ne ta gani akwai ku babu, tunda yana da ta'amuli da sahabban da suke da waɗannan matsalar. Ɗaya kenan. Sannan tana yin haka dan ta ƙara tsarkake kan Annabi, dan ita uwa ce gare shi. Da ya zo sai yake ce aulam yakun fihi aslan, sai ya zama magana, sai ce li'annaha zatu maharamin minhu li'annaha khalata abihi aw jaddihi Abdul Muttalib li'anna ummuhu min Bani Najjari. Sai ce Ibn Wahabin ya ce wa kanat ihda khalatihi min ar-rada'a, kai tana ma daga cikin iyayen Annabi ta fuskar shayarwa. Ibn Abdul Bari yake cewa fa ayyu zalika kana, ta duk fuskar da zaka ɗauki wannan hadisin, fa hiya maharamun lahu, ita wannan mata Ummu Haramin da ake magana muharrama ce ga Annabi, ala annahu ma'asumun laysa ka gairihi wa la yuqasu bihi siwahu sallallahu alaihi wasallam, akan cewa Annabi ma'asumu ne, ba a kiyasin wani da Annabi. To mu koma Qur'ani. Mai Qur'ani ya ce? Allah madaukakin sarki ya ce mana wala tankihu, kada ku auri ma nakaha aba'ukum minan nisa, abin da iyayenku suka aura na mata, illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce. Wato babban mushkilar mu ko idan ana wata magana, wani sai ya kalli addinin yadda yake a yanzu da yadda ya fara a zamanin Annabi. Shi yanzu sai da ta nuna. Anya ma da abu ne sai ba kana tare da ni yanzu a nan ƙasar, duk jahiliyyar da ake da rashin ilimi da rashin kan gado, ka taɓa samun wani yanayi da aka ce ga wani babansu ya saki mata ya auri matan?
Ba taɓa yi ba.
Ka taɓa samun wani yanayi da aka ce ga wani babansu ya rasu ya ban mata, ya cire mamashi, amma ragowar matan ya ce kayan gadon shi ne a raba, ko ya mallake su?
Ba taɓa yi ba.
To amma ka san cewa a jahiliya ana yin wannan kafin zuwan addini. Shine dalilin da yasa kaga Qur'ani yana cewa daga yau wanda ya sake auren matar da baban shi ya aura ya mutu, Allah sai ce innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Sai aka lissafo, sai aka ce hurrimat alaikum ummahatukum, sai aka lissafa matan da ba za ta aura ba. Kaga mahaifiyarka, ka gani, wa banatukum, ƴaƴanku, wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Kaga daga ciki sai Allah ya ce ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku wanda suka shayar da ku. Kenan yadda mamarka wacce ta haife ka, in daga kai sai ita a duniya, wata alaka ba za ta haɗa ku da ita ba. Idan mace ta shayar da kai, ita ma ta zama wa? Ta zama uwa, ta zama muharrama.
Mu'amalar da za ka yi mata, mu'amalar uwa za ka yi mata. Yadda in daga kai sai mamakka a duniya wata alaƙa ta aure ba za ta haɗa kuma. To haka in daga kai sai ita a duniya wata mu'amala ba za ta haɗa ku da ita ba ta aure. Kaga wannan Ummu Haramin ɗin binti Milhan ɗin nan, kaga tana matsayin uwa ga wa? Uwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma haka wasu zaka ga sun zo sun shawwa hadisin, sun ce ta je gidan wani, annabi ya je gidan wani, kaza kaza. In mun tafi cikin Almuntaka, sharhi na Muwadda na Abul Walid Sulaiman bin Khalaf bin Sa'ad, wanda ake ce masa Albaji, Abul Walid Albaji, wanda ya rasu hijira 474, sai ya ce Ibn Wahab ya ce Ummu Haramin kanar khalatin Nabi, mahaifiya ce ga annabi minar rada'a, falidhalika kana yuqilu indaha wa yanamu fi hijra wa tafli ra'sahu. Wannan yasa yake zuwa ya je kailula, baccin rana. Wannan yake sa har mu'amala irin na ɗa da uwa, har tana iya dubawa ta ga kansa akwai wani abu ko babu. Wa qawluhu fa dakala alaiha Rasulullahi fa at'amat wa dasalat tafli ra'sahu ala ma yaf'aluhu dhul maharim mimma yuzuruhu min dirahimihi, akan irin abin da in akwai alaka ta zumunci. Wannan kenan. A cikin littafin a Kashful Mushkil min Hadisi Sahihain na Ibn al-Jawzi, wanda ya rasu 597, da ya zo kan wannan matsalar ya kawo alaƙar Ummu, wato wannan matar, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yanzu Malam Abu Nusaiba, abinda ba wanda ya sai masa, Qur'ani da ilimi sun tabbatar da cewa kwarkwatan nan a zamanin annabi akwai ta. Ɗaya kenan. Na biyu, ita wannan matar da ake magana, annabi yana zuwa gurin ta, uwa ce gare shi. Sannan a na uku, maganan kwarkwata da ake yi, ba hadisin ya ce tana ciro kwarkwata akan annabi bane, a'a, tana bincikawa ta gani akwai ko babu, dan sanin cewa zamanin akwai ta, saboda takan iya yiwa a samu. Biyu kenan. Sannan mu dawo, hadisin nan yana nuna falalar jihad, falalar labarin da annabi ya bayar. Ka san abin mamaki, hatta Shehu Abdullahi Gwandu, lokacin da ya zo cikin Tazyinul Waraqat, yana so ya faɗi irin nasarar da suka samu lokacin da suka je wani gari za su ainihin wato yaƙi. A cikin ƙasidar da ya rubuta, hamdan wa shukran tayyibal anfasi lillahi dil ala'i rabbin nasi, yuqti wa yamna'u man yasha'u bi fadlihi wa bi adlihi la yuqtada bi qiyasi, fa yu'izzu man walahu fi ala'ihi wa yudillu man adahu bil ardasi. Wa min ad-dalil alayhi fathun ja'ana fi ardi gurma qura bani karbasi, nasaran lana birimahina wa sihamina wa suyufina bi butunihim warrasi, أولادهم ونساؤهم مسبية ورجالهم مقتولة بالفاس، بعد انتشار فراسنا بزروعهم وتطاير الفرسان بالأتراس، حتى أغاروا أرضهم وترادعوا بسلامة الأبدان والأفراس، قد حرفوا بعد الديار وشتتوا جمع الكفار جماعة القناس، من بعد هدم وحرق ديف وطردهم فارتاء تند وهلهم من آسي، قولوا لهم توبوا فلم ينجيكم حرب لبرق ولا إلىكم باسي. Har inda yake faɗa cewa wato ya sa'ilan akbarana an baharihim, ya kai wanda ke tambaya ya muka tsallaka teku sanda za mu je wannan yaƙin, sai ce kusfasa, ka riƙi labarin da ya yaɗu, waktub alal qirtas, ka rubuta shi akan fallan takarda. Yace lamma atina al-bahar, lokacin da muka je wannan tekun za mu tsallaka, ka a tafallukan, tekun ya mana biyayya yana mai buɗewa, bi asal man'ula, da sanda ta taimakon Allah, ta'i al ajnasi, sai ya zamanto dabbobin ruwan masu jinsi jinsi masu cutarwa sai suka dawo suka yi.